Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina Allah maɗaukakin sarki godiya da Allah da iko ne ya kawo ku nan gidana ina cikin jinya wata wajen 8 ina jinya. To harkar saƙon da zan basuwa ga mutanen jihar Kebbi ko ga misali daga mai girma gwamnati takwan kayan kai ga mutanen jihar Kebbi. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ina godiya ga gwamnan jihar Kebbi irin taimaka da yawa jinyar da nake yi, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Ina godiya ga mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya. Wallahi tallahi ina horo, ina kira ga mutane, don Allah, don Annabi, don Allah rufa asiri, kai hankuri da mutane. Allah da iko ne ya hukunci na samu jaraba ta rashin lafiya. Mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya ana min addu'a kowane masallaci. Kuma ni ba shugaban ƙasa ba, ba kowa ba, kuma ba taɓa samun mutum wanda ya zo mutanen jihar Kebbi kawo addu'a Allah da iko ne ya sauƙa mai irina ba. Allah da iko ne ya saka mutanen jihar Kebbi da alheri. Malaman da a jihar Kebbi da sarakunan jihar Kebbi, irin roƙon Allah sun kasa an kai min, Allah ya biya su. Na roƙi Allah da iko ne, kuma shi nauyin da a jihar Kebbi, irin zuwan da sun kai Abuja sun ka taimaka min, Allah da iko ne ya saka musu da alheri. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ina godiya ga mutanen Zauro. Komi aka yi, Allah ya yi mutanen Zauro sun yi. Za ka ɗauki ganin mutane sun ɗauki da kuɗinsu da komi su shiga mota cikin wannan haɗari su samu Abuja su dube ni su dawo. Duk mallamin da a cikin garin Zauro babu wanda bai shiga cikin Abuja zuwa dibi na ba. Duk ƙungiyar da a cikin garin Zauro babu wanda bata zo cikin Abuja sun ka shiga mota sun ka zo sun ka dube ni ba. Allah ya saka musu da alheri. Ubangijin Allah da iko ne ya taimaka mana, ya ƙara min taimakon zaman lafiya da mutane. Allah, ina roƙonka duk abin da za ka bani, Allah kada ka bani abin da ban taimako wani da shi. Allah, idan za ka bani wani abu ba wanda nika taimaka mutane ba, Allah kada ka bani shi. Don haka na Allah godiya. Allah da iko ne ya hore min abubuwa na banda abin da banda. Wallahi mallan, komi Allah da iko ne ka hore ba ya hore ni. Ina da babu abin da banda, komi ina da na jiya jikina. Kuma da Atiku Bagudu, Aliero, babu magana cewa a'a, wanga ɗan PDP na, wanga ɗan jam'iyya na, a'a, kowa guda ya ɗauka. Kuma duk wanda ya zo dibi na babu wanda ba an ka ɗiba cewa a'a, wani munaci na. Wallahi na gode ƙwarai, Allah ya saka mu da alheri. Waɗannan shugabanni da an ka Allah ba mu jihar Kebbi, babu wanda bai zo dibi na ba. Allah ya saka mu da alheri. Kuma ku da kun ka taho, kun ka ɗauki, kun ka dibe ni, har kun ka ɗauki jawabi na, Allah ya saka muku da alheri. Allah shi biya ku. Na gode ƙwarai. To wallahi rashin lafiya ta ƙara kawo haɗin kai. Rashin lafiya daga da Allah ya kawo min. Duk wani babu maganar siyasa ce. Zan faɗa muku maganar gaskiya. Duk ɗan jam'iyyar PDP, wanda ɗan PDP babu wanda a shugaba, babu wanda bai zo dibi na ba. Duk wanda ɗan jam'iyyar APC, babu wanda bai zo dibi na ba. Kaga wannan rashin lafiya nau ya kawo haɗin kai. Kuma babu wanda an ka ce a'a, wani ya zo wurin wani, ai wanga munafici na kaza kaza, a'a. Kowane godiya shi ga wani. In 'yan jam'iyyar APC sun yi godiya ga 'yan PDP da sun ka zo sun ka dibe ni. Allah ya saka mu da alheri. Allah da iko ne ƙara kawo mana zaman lafiya cikin jihar Kano. To, in ka ga, zan faɗa ma maganar gaskiya. In ka ga an kawo samu zaman lahiya daga shugabanni ne. Duk wanda a shugaba, akwai wanda a baya gare. Wani muna son ku samu zaman lahiya da mutane, ba mu son hargitsi, ba mu son tashin hankali, ba mu son soke-soke, ba mu son ɓace-ɓace. A in mutum ya bai yarda da maganar ka ba, sai ya kasance Ya taso ma gobe a wane, tunda na baka magana baka yarda ba, saboda Allah da Annabi ka bar gidana. To kaga daga nan za ka jiha ta haɗu wuri ɗaya. Misali zan faɗa ma, Ƙaura, abubuwan da ya haɗa kai, abin da ya taimaka mutane jihar Kebbi, in yana biyar magana wasu bai yi, amma ga shi da Allah da iko ne ya taimaka ma wanga, a ce kakka yi, ai ɗan PDP na ce a'a, shi rantsuwa ya jihar Kebbi uwarsu guda ubansu guda gare. An kawo zaman lafiya daga shugabannin. Ubangiji Allah da iko ne ya saka ma wani ta Ƙaura da alheri, Allah ya saka ma Ƙaura da alheri. Waɗanda ka ba shawara ta ƙwarai, Allah ya biya su. Waɗanda ka ba shi mugun shawara, Allah shi mai tsare su.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.